Ɗan Ƙwaƙur TV. Wai Ɗan Ƙwaƙur, in tambaye ka mana. Ok, Allah ya sa na sani. Wai da a baka kyautar naira miliyan 1 a ce ka je ka ja jari, da kuma a baka naira miliyan 10 a haɗa ka da 'yan mata karuwai, tsofaffin kilaki marasa albarka, waɗanda tsiya suka sani ba albarka ba, waɗanda arziki idan ya gansu guduwa yake. Akwai mutane da yawa waɗanda suka samu karaya arziki ta dalilinsu. Wai wanne ka fi so? Kutu mai do transfer za a yi min ko cash ko kuwa check za a bani in dafi? To ai baka bani amsa ta ba, wanne ka fi so daga ciki, miliyan 1 ko kuwa miliyan 10? Ohoho, ai ban taɓa sanin mahaukaci ba ne kai sai yanzu. Kai banda hauka irin naka, ta ya za ka haɗa naira miliyan 10 da miliyan 1? Ina naira miliyan 1 za ta je? Ai in son samu na nema a bani cash, domin idan ina cikin tafiya maybe ma na ga wasu 'yan matan karuwan na cika he guda biyun su zama huɗu. Kutumar uban nan, ai na zaɓi miliyan 10 nan da tambaɗaɗɗun 'yan matan nan. Ai ko ba komai zan fasa gari, za a ganni a gari wallahi. To kai baka tunanin masifar da za su cilla ka bayan kuɗin ya ƙare? Ohoho, to ai tun da ka zo duniya masifa ka shigo ta. Na rantse da Assamadu, garan ɗauki miliyan 10 nan da karuwa 'yan nan guda huɗu, ko ba komai zan fasa, za a ganni a gari, kuma a san da cewa ai duk inda Ɗan Ƙwaƙur ya wuce an san shi ne. Ni daman ba mutunci ne da ni ba, kuma ba sanin yadda mutunci ne ba, ba ganin mutunci na ake ba. Don haka ga in yi mai dalili a bani miliyan 10 da karuwai na guda biyu, in ƙara guda biyu, cikin wata 2 miliyan 10 ta ƙare, ya fi min sauƙi.